Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 17 ga watan Rajab, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Janairun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar tumƙa da walwalewa sakamakon jerin matakai da sojoji 16 angulu da kan shamuwa suke nan suna ɗoka gaba gaɗi. 'Yan kwanaki kaɗan kuma sai su komo su walwale zancensu. Kimimits kwamamats, an rasa inda za a dafawa sam tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, ranar da suka aikata karan aiki tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa da suka yi ma Nijar godiyan maye domin sun yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Shugaban da ya sami yarda da amincewar lahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar ya jagorance mu a demokaradiyyance cikin gaskiya da adalci tsawon wa'adi na shekaru 5. Ya kamo hanya irin yadda ya kamata. Komi ya kan kama gadan-gadan cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda ƙasar mu ta hau bisa turbar daina shan hitsarin wari. Sai waɗanga mutane suka zo suka aikata abin da rayuwarsu take so. Wanda ya ce ya iya haɗe gatari, riƙe mai ɓota. Kwana tashi, abin ya musu banga-banga, ya cika musu gaba. In aka yi wagga ta ƙici, gobe a yi waccan. Haka za su yi ta tahiya har su kai kansu gaban su buga. Dangane da tumƙa da walwalewa da muka cewa suna tayi suna ƙarawa, idan ba a manta ba, a wata ranar 27 ga watan Disamban shekara ta 2023 da ta gabata, suka hito suka kaɗa ƙararrawar cewa sun soke wata doka da ta hana fataucin baƙin haure da ake kira da suna migrant cikin ƙasar mu ta Nijar, wacce aka saka ma hannu a wata ranar 26 ga watan Mayun shekara ta 2015. Sun yi hakan ne da niyyar yin ramuwar gayya ga ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai da suka kulla wata yarjejeniya da ƙasashen Algeria da Jamhuriyar Nijar ta hanyar soke fataucin baƙin haure zuwa ƙasashen Turai. 'Yan watanni kaɗan kuma sai suka yi amai suka lashe, bayan sun kaɗa ƙararrawar cewa sun huce daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka da ake kira da suna CEDEAO, sai suka ce sun ƙirƙiro wani abu da ake kira da suna AES, har ma suka ƙayyade irin salon shige da huce cikin ƙasashen uku sakamakon wani zama da suka yi a babban birnin Yamai a wata ranar 13 ga watan Disamban shekara ta 2024 da ta gabata. Har ila yau, ta hanyar jerin wasu sanarwowi da suka yi cikin ƙasashen uku, inda suka ƙara jaddada ficewarsu a cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, inda suka ba da labarin cewa babu visa tsakanin ƙasashen AES da ƙasashen da ke da kwai cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, har ma ta kai su ga cewa al'ummomin waɗannan ƙasashe na CEDEAO suna da hakkin su shiga su fita cikin ƙasashen AES, har ma su rayu a cikinsu ba tare da an tsangwame su ba. Kwatsam a wata ranar 13 ga watan Janairun shekara ta 2025 kinnan da muke ciki, sai aka ga bayyanar wata sabuwar doka doke da sa hannun babban dogaran da shugaban ƙasa, wadda take nuna cewa Cani ya hana saukar baƙo cikin ƙasar mu ta Nijar sai ya tanadi wasu takardu muhimmai waɗanda ake kira da suna permis de séjour, wanda kuma doka ta ƙayyade irin hanyoyin da ya kamata a bi a mallaki wannan takarda. Sai an yi hoto irin na carte d'identité, an yi casier judiciaire, an bayyana irin salon aiki da wurin da ake da certificat de residence da dai sauransu, abin da ke buƙatar sai an kashe kuɗi. Wata tsohuwar doka ce da aka kwakwabe makura tun a lokacin tsohon mulki irin na kamar karya, ƙarƙashin jagorancin marigayi Janar Seyni Kountché, da ya saka mata hannu a wata ranar 18 ga watan Yunin shekara ta 1987, shekarar da Allah ya yi mishi rasuwa. Har ila yau, A cikin wannan doka ta ranar 13 ga watan Janairun shekara ta 2025 da Cani ya saka mu hannu, ta yi zancen cewa dole duk wanda za a shigowa cikin ƙasar mu ta Nijar sai ya tanadi waɗannan takardu, kuma babban hani ne ga duk wani ko wata ya sabke bako ba tare da ya gabatar da shi a wajen hukuma ba, akalla a cikin kwamsariyar anguwarsu. In ba haka nan ba, da shi da shi duka suna iya fuskantar fushin doka na a ɗame su na tsawon shekara 2 har zuwa shekara 5. Har ila yau kuma ana iya amshe mota ko wani abin hawa da aka yi amfani da shi wajen sabke shi wannan bako. A wani ɓangare na dokar an yi zancen cewa za a iya fitar da shi a kai shi bakin iyaka a kore shi koma ƙasar da hito. Ana iya mai tara daga miliyan 5 zuwa miliyan 50 na kuɗin sefa. Haka za a yi ga wanda ya sabke shi. A game da wannan lamari akwai tambayoyi da yawa da ke buƙatar amsa. Shin me an matsayin waccan doka da Cani ya saka mu hannu na cewa maganar hana fataucin bakin haure babu ita sam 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 cikin ƙasar mu ta Nijar? Shin an soke ta ko kuma a'a har yanzu tana aiki? Sannan kuma me an matsayin sanarwar da suka yi cikin ƙasashen uku na cewa babu visa tsakaninsu da al'ummomin da ke rayuwa a ƙasashen da ke cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo, ƙasashe irin su tarayyar Najeriya, Ghana, Ivory Coast, Senegal, Sierra Leone, Togo, Liberia da dai sauransu? Sanin kowa ne duk mutumin da ake kira da suna bako shine wanda ba ɗan asalin ƙasar mu ba. Mafi yawanci waɗanda ke zauwa daga ƙasashen Turai ko kuma na nahiyar Afirka suna zauwa da fasfor. To menene matsayin wannan doka ga irin waɗannan mutane da suka shigo cikin ƙasar mu da visa? Sun suma dole cilas suna buƙatar sai an yi declaran su, kasancewar tun daga filin jirgi duk mutumin da ke riƙe da fasfor da visa ƙasa tana da labarin shi, ko kuma kaka al'amarin yake? Menene matsayin wannan doka game da ikirarin da Cani da makamantansu suke yi na cewa su masu kishin Afirkanci ne da ake kira da suna Pan-Africanist? Menene matsayin wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar dangane da yunkurin da ƙasashe sama da 50 na nahiyar Afirka akan maganar kasuwancin bai ɗaya da ake kira da suna ZLECAf? Ko kuma a'a, Cani dai ya ƙirƙiro da wannan doka ne ba don komi ba sai don a samu kuɗin shiga wajen DST, kasancewar an shayo muguwar gangara ta ɓangaren taɓarɓarewar tattalin arziki cikin ƙasar mu ta Nijar? Har ila yau akwai wani batu da kenan yana ga ɗaukar hankalin al'umma, musamman ma 'yan ƙasarmu da ke rayuwa a cikin ƙasashe daban-daban. In su ma ƙasashen suka ɗauki irin wannan mataki na ba sani ba sabo, menene makomar al'ummominmu da ke rayuwa cikin diaspora, kasancewar mahi yawancinsu suna cin alhormar katin nan da ake kira da suna katin sai da yawo, wadda ita kaɗai ce za kai ana da labarinka, ka shiga ka hita irin yadda ranka yake so a cikin ƙasashe daban-daban na yammacin Afirka? Tabbas tsaron ƙasa daidai ne a kula da rayuwar al'umma da dukiyoyinsu, amma kuma a zanƙi sara ana dibin bakin gatari. Akwai buƙatar in an tamna a busa a hanga sannan a waiwaya don gar a zo wajen neman ƙiba a samu rama. Ganin irin yadda rayuwa irin ta cuɗa ni in cuɗe ka tsakanin al'ummomin da ke rayuwa a cikin dubayen garuruwa da ke da kwai tsakaninmu da ƙasashe makwabtanmu irin su tarayyar Najeriya, Chadi, Togo da kuma jamhuriyar Benin, kai har da ma ƙasashen uku da ke rayuwa cikin IAS. Shin ƙaƙa za a ɗauki matakin amfani da wannan doka ba tare da an samu tsama ba ko kuma wani sato kasa kace? Misali mai ƙayatarwa, mutanen da ke rayuwa wajejen su Tambo, Gesheme, Gegime, su Ɗan Isa, Lela, Amarawa, ta mai Magarya, su Ɗan Ciyau, Ɗan Barto da dai sauransu, mafi yawancinsu za ka gama mutum yana da iyali Nijar kuma yana da wasu tarayyar Najeriya. To menene matsayin ita wannan doka a game da irin waɗanga iyalai? Ƙaƙa za a yi musu permis de séjour kin ba tare da an samu matsala ba? Haka zalika Mutanen da ke zauwa wajen bukukuwan aure, suna da gaisuwar ta'aziyya, shin su ma sai sun yi carnet de séjour ko kuma kaka al'amarin yake? Tunda an yi kwaban cewa don a samar da tsaro ne da zaman lahiya da kwanciyar hankali, kuɓutar da ƙasarmu daga faɗawa tarkon miyagun ɗiya waɗanda za su yo mana kuce domin su yi amfani da wata muguwar anniyar su su ɓata tsarin zamantakewar jama'a. Masu iya magana dai suka ce in za a tahiya ne ake rakiya, ba sai an dawo ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.